KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Idan gwamna ya yi tanadi kamar haka: na ɗaya, alhazai sun sauka camp na Birnin Kebbi gwargwadon hali. Daga saukakku ba a barku da yunwa ba, na tabbata an ba ku abinci, kuma an yi screening naku, gashi an kawo ku wannan waje cikin aminci. Nasiru Idris Kauran Gwandu addu'a, wa iyalai ne addu'a, wa mai girman shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu addu'a, da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima addu'a, wa iyalanku addu'a, wa kawunanku addu'a, wa jihar ku addu'a, wa ƙasa addu'a, wa dukkan masaukanyanku da masoyanku addu'a. Roƙan muna zaman lahiya cikin ƙasarmu, siyasar da attahe Allah ya sa a yi ta lafiya a kare lafiya, kuma ibadar da za a yi Allah ya karɓa, a dawo lafiya cikin aminci ne. Da wannan nake son yi amfani da wannan dama in kira mataimaki Amirul Hajj na wannan shekara, Honorable Dr. Hussaini Suleiman Kangiwa, domin ya zo ya samu kalmomi ɗaya zuwa biyu zuwa ga alhazai a madadin Amirul Hajj mai girma.
To, halin da kun ka saba yi, ku ci gaba da yi, kuna ta koya musu abubuwan nan. Don Allah kar ku bari su yi wasa da abubuwan addini. Don haka wannan nauyi naku ne, kun saba, don haka muna fatan za ku ci gaba da taimaka musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya biya ku.
Shugabannin da aka ɗora mana yin aikin hajji ga daga Amirul Hajji har zuwa mu gaya, kowa ya zama mai haƙuri ko mai gaskiya. Amana ne aka danka mana. Sannan su kansu muna da har zuwa yau ba taɓa samun wani ɗan yankin mu wanda ya wani abu, sai dai aiki alheri. Da haka ina kiran alhazanmu na jihar Kebbi, halayen da kuke na ƙwarai da bayani na ƙwarai da muke da shi a Kebbi, ina fata haka abin zai ci gaba.
Saboda manomi ya yi noma ne, ya samu kuɗi ne, ya sai da albasa, ya biya kuɗin hajji. Kaga dole ka tsaya san me a hajji, me a shika-shikai, me a farillai, me a sunnoni, me a mustahabbi, duk za su san su wannan. Sannan kuma nan a gwamnati ta ɗauki malamai waɗanda za su koyar musu wannan abin. Sannan kuma shi aikin hajji, ko wanda a makwabcinka ai kana ji yana wasu addu'o'i da sauransu, za ka koya gare shi. Sai alhazai sun riga sun shirya, kuma insha Allah za a samu nasarar wannan hajji insha Allah.
Waɗanda za a yi mataki na suna can da
A gaya wa kowa ya hidda passport ne, amma za ku kama cikin gudu. Mai gaskiya, mai gaskiya zo.
Za ka ɗauka ba daga ba.
Subhanahu wa ta'ala da Allah ya kaddara mu ganin wannan rana ta yau, ranar da mahajjata na Arewa Local Government jirgi na takwas za su zo Saudiya domin ɗauke nauyi na ibada na aikin hajji. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga irin tsarin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris Kauran Gwandu tare da ainihin ciyaman na hukumar jin daɗin alhazai bisa ga tsarin da an kai na ba wahalsuwa ga alhazanmu wanda jeje suka taso aka tattace su daga hukumar jin daɗi zuwa na a sansanin ɗaukar mahajjata. Muna godiya ƙwarai da tsarin da aka yi. Muna godiya ƙwarai kuma ga irin ainihin shugabanninmu da suka ba da haɗin kai na ganin cewa dukkan tsarin da ya kamata a yi an yi shi domin jin daɗin alhazanmu. Ba ara ake ne ba, ba kamar irin mutanen Jega ba ne wanda yake ɗauka abubuwa da an ka hana wasu su ma har su shigo jirgi ba tare da sun biya abin da ya kamata su je ba, su za su sata kujera je Saudiya. A abin da sha'arawa gaskiya mutanen mu ne masu bin doka da oda, kuma duka abin da ya kamata a yi malamanmu da shugabanni na sarakuna da ainihin mu shugabanninsu a harkokin mulkin mu mun jagoran su, muna ba ku tabbacin cewa za ku zama mutane nagari wanda ba za su ɓata sunan Najeriya ba, jihar Kebbi da ƙaramar hukumar su.
Alhamdulillahi, gaskiya na yi farin ciki ƙwarai irin yadda na zo na sami alhazanmu na Argungu Local Government cikin ƙoshin lafiya da kuma kulawa mai kyau, wadda tun jiya suka zo da yamma Amma na yi shiga ta kai uku wurin, ko yaushe na je dan in kai musu abinci ko wani abu, sai su ce an ba su abinci wadatacce, kuma tsakani da Allah a ƙoshe suke. Kuma har yau da safiya ta waye sun nuna mun suna cikin farin ciki da annashawa na cewa gwamnati ta kula da su irin yadda ya kamata. To tsakani da Allah na ji daɗin wannan shirye-shiryen har zuwa nan da na zo filin jirgi, gashi kuma suna shiga jirgi lafiya lau, maza da mata, kowa yana shiga cikin jirgi ba tare da wani matsala. Alhamdulillah, to jan kunne na shine, a dama mun yi magana da su alhazanmu cewa alhazan Argungu Local Government tun tarihi da aka san su mutane ne masu da'a, masu biyayya. Ba ma Argungu Local Government ba, jihar Kebbi gaba ɗaya suna da da'a, suna da biyayya, suna kuma bin abin da doka ta ce. So na ce musu cewa don Allah wannan abun da suka saba su ci gaba da yi. Baya ga haka su yi ma ƙasa addu'a, su yi ma jiha addu'a, su kuma yi ma local government addu'a, su kuma yi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu addu'a bisa ga irin namijin ƙoƙarin da yake yi da alhazai. A tarihin Najeriya yana ɗaya daga cikin gwamnoni waɗanda suke mutunta alhazansa kuma suke karrama alhazansa.
Wannan aiki na haji aiki ne da ya ɗunguma ɗungum kan gwamna kuma shugaban yadda alhazai. To alhamdulillahi, Allah mun roƙe shi kuma ya ba mu mutane sahihan mutane waɗanda sun san aikin nan. Gwamnan mu sha'anin addini ba su an yi wata magana ba. Ga kowane lokaci, dare ko rana, gaba shi ke ga sha'anin addini. Don haka shi aiki ne dare da rana ya yi tunani yadda za a faɗaɗa, za a girmama, za a inganta addinin Musulunci. Kuma ya haɗu da shugaban yadda alhazai Faruk Ina shi ma mutum na wanda yake ya kusan halayensu da aƙidodinsu na addini kusan iri guda ne. Don haka ba mu da wata matsala, kuma ba za mu samu kowace matsala bayan Allah so, domin komai ake yi sun shirya, kuma ana yi ne a shirye cikin tsari, ba tare da son kai ba ko yin wani abu wanda ya kamata wanda ke kawo wani banna ko wani anci.
Gaskiya aikin hajji a jihar Kebbi ba abin da za mu ce illa mu gode ma Allah. Yake Allah ya ba mu gwamna mai jajircewa, kowane al'amari baya sa wasa, musamman abin da ya shafi harkar addini. Aikin hajji kowa ya san ake da ya yi kyawu. Diba ka gani, jirgin ɗaya ya tashi, na biyu ya tashi, na uku ya tashi, na huɗu ya tashi, na biyar ya tashi, na shida ya tashi, na bakwai ya tashi. Yau ɗin ga da Allah mu za mu tashi jirgi na takwas. A wasu jihohi akwai jirgin ba su ko fara ba. Ni za mu illa mu gode ma Allah. Ya kama ce Allah ya saka mu gwamna da alheri. Sannan kuma Allah ya kaddari aka samu ciyaman na alhazai Faruk ina wanda shi ko mai matuƙar ƙoƙari na, wanda duk sanda ya gwamnati ta fara aiki da shi da harkar aikin hajji ba ta samu feluwa ba. Har ma kusan ma in ce duk Najeriya ba inda ya kai Kebbi samun nasara.
Game da dukkan su mahajjatan, musamman su mata. Sannan zan yi amfani da wannan dama da yi godiya ga matan mai girma gwamna, musamman Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu, ita da abokiyar zamanta Hajiya Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, bisa ga ƙoƙari wanda suka nuna ma mahajjata a wajen ba da abinci ga mahajjatanmu da kuma abubuwan buƙata irin su man sha. Alhamdulillah, cikin sawu-sawu na ɗaukar mahajjata zuwa ƙasa mai tsarki, yau muna jirgi na takwas, wanda shi ne kusa ga na ƙarshe kuma. Sannan kuma kamar yadda kai mai gabatarwa ka faɗi, haka ɗin ne, mata kun san muna da bin dokoki, muna jin tsoron da kuma kunyar a yi abin da bai dace ba. To wannan dalili Yawanci da aka dukkan je kowace ƙasa kake da bin doka, ka sani cewa inda duk kake bin doka shi zai sanar da kai lafiya. Kuma gaskiya gwargwado an faɗi, yanzu abin da ya rage a biya. Kuma ina kyautata zaton mahajjatan jihar Kebbi ba za su ba mu kunya ba. Mun kira gare su cewa su zama jakadai na gari duk inda suka samu kansu, musamman ƙasa mai tsarki. Wannan alhamdulillah, ba yi tsammanin za mu samu mahajjatan mu sun yi zafi a ƙasa mai tsarki, kuma har yau ba mu ji wani abu na asha suka aikata ba. Muna fatan hakan zai tabbata insha Allah. Bari in
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.